Asabar ɗin da ta gabata ne rukunin makarantun Wofan haɗi da Islamiyya suka gudanar da bikin yaye ɗalibai 32 da suka sami nasarar sauke Alƙur'ani mai girma, tare da jaddada saukar har sau uku domin tabbatar da ɗorewar ingancin karatun da kuma fahimtar muhimman abubuwan da Alƙur'anin ya ƙunsa. Da take jawabi a wajen taron, mamallakiyar makarantar kuma shugabar Wofan ta ƙasa da ƙasa, Hajiya Dr. Salamatu Garba Kilishin Dogon Bauchi, ta gode wa Allah Maɗaukakin Sarki a bisa nasarar da ɗaliban suka samu da kuma ƙoƙarin iyaye wajen tabbatar da halartar 'ya'yansu makaranta a yau da kullum da kuma ƙarin karatu a wajen tafiyar ta alheri.
Ƙara godiya, in ƙara ba mu ƙwarin gwiwa na fito da 'ya'yanmu domin mu haɗa ƙarfi da ƙarfe wajen ilmantar da su, musamman ta ɓangaren wannan ilimin addini. Saboda iya shi ne za mu tafi da shi gobe kiyama. Babu wani abu da zai raka mu fiye da ilimin addini da kuma halayenmu na gari wanda Allah ya ba mu ikon aiwatarwa. Saboda haka ƙofofin Wofan a buɗe take domin ku kawo yaran nan, especially mukan ce ku kawo su domin mu yi extra lessons. Kamar weekend mun riga mun yi tsari wanda malamai sun yarda za su riƙa zuwa.
Ta kuma buƙaci iyaye da su ci gaba da baiwa ingantaccen ilimi da tarbiyya muhimmanci ga 'ya'yansu, tana mai cewa dole ne a haɗa nasarar karatu da kyawawan ɗabi'u da ladabi. Malam Zakariya Ahmad shine shugaban sashen Islamiyya na makarantar, ya ce ɗalibai 32 ne suka sami nasarar sauke Alƙur'anin, wanda suka ƙunshi mata 19 da kuma maza 13, har ma ya ce sun nuna cikakkiyar ƙwarewa wajen karatun Alƙur'ani, kuma yanzu za su iya karanta shi cikin sauƙi daga farko har ƙarshe. Ya kuma yaba wa iyaye da masu kula da yaran a bisa jajircewarsu wajen shiga harkokin makarantar yadda ya kamata, inda ya ba su tabbacin cewa za a shirya ƙarin ajuzuwa ga ɗaliban da ba su kammala ba domin su kai matsayin da ake buƙata kuma su shiga rukuni na gaba. Daga bisani ya yaba wa malamai da shugabannin makarantar bisa jajircewa, haƙuri da daidaito wajen rainon ɗaliban zuwa ga ƙwarewa a karatun Alƙur'ani. A nasa ɓangaren, shugaban kwamitin masu ba da shawara a ɓangaren shirin Wofan Icon 2 Project, Farfesa Sani Miko, ya bayyana yawan ɗaliban da aka yaye a bana a matsayin alamar ci gaba mai ɗorewa da makarantar ke samu.
Abin al'ajabi, a yaran da suka samu wannan albarka da Allah ya musu bana, sai ga su daga 'yan shekara 10 ne ko 11, da ƙyar za a samu ɗan 15 a cikinsu. Yara ne ƙanana. Wannan ya nuna babban al'amari a wannan makaranta ta Wofan wajen jajircewa da kulawa da ilimin waɗannan yara.
Haka kuma Miko ya bayyana makaranta a matsayin wadda take taka muhimmiyar rawa wajen taimakawa iyaye wajen tarbiyyar yara masu kyawawan halaye, tare da kira ga iyalai da su ƙara haɗin gwiwa da makarantar ta hanyar tabbatar da zuwa akan lokaci da halarta akai-akai. Shi ma da yake nasa jawabin, babban limamin cibiyar Darul Hadith, Dr. Umar Ibrahim Indabawa, ya jaddada muhimmancin karatun Alƙur'ani tare da buƙatar waɗanda aka yaye su ci gaba da zurfafa fahimtar su ta hanyar nazarin ma'anoni da fassarar Alƙur'ani mai girma. A ƙarshe, wasu daga cikin ɗaliban da suka sauke Alƙur'anin har ma da iyayensu sun bayyana matuƙar farin cikinsu da wannan ni'ima da Ubangiji ya yi musu.
Ni suna na Hajiya Aisha Muhammad Ɗan Sarari. Gaskiya na yi farin ciki, na yi murna, Allah ya sanya alkhairi, Allah kuma ya sa Ƙur'ani ya cece mu. Gaskiya ba farin cikin ma na rasa ma wani irin farin ciki da godiya zan mata. Saboda a yanzu ma ina alfahari da wasu ƙawayena da suka zo min suna murna da farin ciki ma suna tunanin za su kawo yaran su makarantar nan.
Nafisa Nuhu Ibrahim. Gaskiya ina jin farin ciki da jin daɗi da Allah ya kawo mu wannan rana. Kuma muna godiya ga Hajiya Salamatu Garba da ta taimaka wajen yin wannan saukar. Allah ya bata abin da take nema, kuma muna godiya gare ta.
Ana Hadiza Adamu, farin ciki sosai da wannan sauka.
Da karatun da suka samu a wannan makarantar, sun dai wasu makarantun kafin nan su zo na wuri, amma wannan karatu na wannan makarantar ya sha bamban da shi. Wallahi ina musu fatan alkhairi, Allah dai ya ƙara ɗaukaka ga wannan makaranta, ya ƙara bunƙasa wannan makaranta.
Amina Ahmad Yahya. Na ji daɗi game da wannan saukan saboda lokacin ne na samu farin ciki. Ina kira ga yara 'yan uwana su zo makarantar nan mai ba da tarbiyya da kulawa domin samun ilimin addini da kuma na boko.
Shehu Baba Ɗan Dangi. Alhamdulillah, mune wa Allah godiya bisa wannan dama da ni'ima da Ubangiji ya kawo ta wannan sauka ta 'ya tamu. Ita da ragowar ɗalibai, mune musu fatan alheri, Allah ya sa albarka, Allah ya sa na tsoron Allah ne.
Bikin yaye ɗaliban ya gudana ne a harabar makarantar, inda ya sami halartar manyan baƙi kamar malamai na boko da na addini, masana, iyaye da masu fatan alheri a ciki da wajen jihar Kano. Daga GTR Hausa, Bashir Ahmad Gasau.